Maradun Local Government muna da 98,000 votes, wadda returning officer ya zo da result ɗin nan. Ga doka ta ƙasa, Supreme Court ta yi judgment ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku, ta masa shi. Doka ta ce ba ta amfani da IReV. A result ɗin da take amfani da shi shine wanda returning officer ya zo da shi, wanda aka samu hannu, amma suka ɗauko result daga IReV suka ba aka yi announcement.
To masu kallon mu da bibiyar mu a wannan kafa ta DC News Hausa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan shiri inda za mu kawo muku a tattaunawa ta musamman tare da wasu daga jigai a tafiyar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kuma tattaunawar tamu za ta mai da hankali ne kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a makon da ya gabata, ko in ce a ƙarshen mako, na dangane da yadda ta ce zaɓen gwamna da ya gabata a jihar Zamfara zaɓe ne da bai kammala ba, kuma za a sake shi a wasu daga cikin ƙananan hukumi da wasu mazaɓu a jihar ta Zamfara. Domin yin wannan tattaunawa ina tare da Honorable Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi, wanda jigo ne a jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Honorable, barka da kasancewa tare da DC News Hausa.
Barkan mu da warhaka.
To sannan kuma ina tare da wato abokin tattaunawar Comrade Anas Kaura, wanda shi ma jigo ne a jam'iyyar ta APC a jihar ta Zamfara. Comrade, barka da kasancewa tare da DC News Hausa.
Yawa, barka da
To masha Allahu. To da su za mu yi wannan tattaunawar tare da ni Abubakar Isa Ɗandago. To bari soma da kai a Honorable Dr. Suleiman Shinkafi. An yi wannan hukunci kuma kotu ta ce zaɓen nan bai kammala ba. Ya kaji da wannan hukunci?
To na farko dai muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bamu wannan dama kuma da gaskiya ta yi halinta. Domin a Najeriya, lokacin da aka yi zaɓen jihar Zamfara, duk 'yan Najeriya sun yi mamaki irin yadda aka yi girin-girin aka ƙwace mana zaɓe ba tare da shiri ba. Kuma ina tabbatar maka da duk wannan aiki da aka yi, an yi shi ne cikin ɗan lokaci kaɗan. Mun yi ta magana, muna gaya ma duniya cewa an ƙwace mana zaɓe. To yau Allah ya tabbatar da an ƙwace mana zaɓe, domin kotu, an je kotu kuma kotu ta tabbatar da lalle an samu matsaloli, ba a yi zaɓe wasu wurare ba, aka zo aka yi declaring a wanda ya ci zaɓe. So muna kuma godiya ga su waɗanda suke shari'an nan, mashara'anta a Najeriya, da bin gaskiya da suka tsaye da gaskiya komi ɗacinta suka tabbatar da ita. A ƙwace zaɓenmu da aka yi, ina tabbatar maka da wuraren da aka ce an ƙwace zaɓen nan, da aka ce an samu matsala a zaɓe, za a sake zaɓe, kamar Maradun. Maradun mun yi zaɓe Maradun, ba wai ba a yi zaɓe Maradun ba. Amma gaba ɗaya ƙuri'unmu na Maradun 95,000 da aka kawo, wayanda suka ga cewa in muka zo da su, in aka anshe su, su suna ƙasa. Sai suka sa shi a collection officer namu, suka sa shi ɗaki, suka hana shi ya hito, suka hana shi ya gabatar da wannan. Suka je IReV suka ɗebo ƙuri'u daga cyber suka zuba mana abin da suke so. Maradun abin da ya faru kenan. A Birnin Magaji kuma akwai ward ward guda huɗu wayanda ba a yi zaɓe ba, da gangan aka hana zaɓen. Kuma shi REC ya kira mu a daren da aka yi zaɓe, ya ce wan shekare za a je a yi zaɓe, a maimaita zaɓen nan tun da ba a yi shi ba wuraren nan za a je a yi. To abun ban mamaki, zuwa ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 3 sai muka ji an yi announcing zaɓe kuma ba a kammala zaɓe ba. Wannan ma kotu ta ce ba daidai ba ne, sai an je an canza zaɓen nan, an tabbatar da an yi zaɓen nan inda ba a yi ba, domin wurin da ba a yi zaɓen nan ba, ward huɗu, muna da mutum 48,000, vote 48,000 waɗanda ba aka hana su a 'yancin su na su su kaɗa ƙuri'u. To kotu ta lura da wannan kuma ta tabbatar da sai an yi. A sai Bukuyum akwai ward guda biyu waɗanda muna da kusan mutum 18,000 waɗanda su ma aka hana su 'yancin su na su yi zaɓe da gangan, saboda an san wuri ne wanda shi mai girma gwamna yanki ne kuma shi zai kawo wurin nan. Kuma in ya kawo wurin nan ga wannan lokaci, ba magana a sake zaɓe ake ba ko kuma a yi wani rerun ake ba, magana ce ta mai girma gwamna Matawalle ya ci zaɓe, sai suka hana. To wannan karfa karfa Shi yasa muka fito muna faɗa ma duniya ga abin da ya faru. Kuma yau maganar da muke ta tabbata, duniya ta gano cewa lallai an cutar da mu, an cutar da jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma jam'iyyar PDP ita ce ta faɗi zaɓe, jam'iyyar APC ta ci zaɓe da izinin Allah.
To, Comrade, kaji kalaman Honorable Dr. Suleiman cewa an ƙwace muku zaɓe, amma kuma yanzu an tabbatar da gaskiya. Amma kai wani ƙarin bayani za ka yi game da wannan kalma da ya ce an ƙwace muku zaɓe kuma yanzu an tabbatar da gaskiya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar wannan magana gaskiya ce. Mun ci zaɓe, an ƙwace mana zaɓe. Kuma lokacin da aka ƙwace mana zaɓe, da ni da dakta mun yi duk ƙoƙarin da muke iya yi, mun ta faɗakar ma duniya cewa an zalunce mu, an ci amanar mu, an ƙwace mana zaɓe saboda wasu dalilai. Na farko, dalilin da yasa aka yi ma Matawalle abin da aka mai, kullum ina faɗi ga jaridu, ga mi muna faɗi da ni da dakta, muna ta faɗakar da mutane, shine abu na farko, lokacin da ya zama gwamna, da ya zo iske matsalar insecurity a jihar Zamfara, sai ya yi ƙoƙari ya gano ina ne matsalar nan take faruwa. Sai ya gano cewa duk abin da yake kawo muna matsaloli ba wani abu ba ne illa matsalolin ma'adanan ƙasa da muke da su ba. Sai ya duba ya ga cewa inda ake mining ɗin nan, duk wani wanda ya ansa suna ne ɗan ainihin jihar Zamfara ne, in 1 kilomita baka iya taka kafa ka shiga, amma bature na cikin daji in 60 kilomita yana mining ɗin gold, ma'adanan ƙasa na albarkatun jihar Zamfara. Sai ya dubo da wannan, sai ya ce to, ya duba ya ga ba ɗan Zamfara ke amfana da wannan abubuwa da ake ginowa ba, wasu mutane ne daga can waje suke amfana da shi, ana kashe mutane amma su babu ruwansu, suna ɗiba dukiyar al'ummar jihar Zamfara. Sai ya ce ya yi cancelling ɗin wannan mining da ake yi a jihar Zamfara, kada wanda ya sake shigowa, kuma turawan nan gaba ɗaya kore su domin a samu sassauci. So dubo da wannan, sai manyan nan suka haƙe shi, saboda wasu daga cikinsu manya-manyan sojojin da suke ritaya ne suka bar mulki. So su ne suka haƙe shi, suka ce za su rama idan lokaci ya yi. Na biyu, abin da ya ƙara jama Matawalle suka yi mai irin wannan abin da suka mai na ƙwacen mulki ne kuma ya ci mulki, shine a lokutan da Ahmed Bola Tinubu ya fito primary election, duk duniya ta gani, duk juya mai baya aka yi, presidency ba ta tare da shi, ba a so ne ya zama ɗan takarar APC na jam'iyyar APC na president. Amma ya yi ruwa ya yi tsaki, ya haɗa kan gwamnoni. Bello Matawalle ya yi ƙoƙarin duk da yake iya yi, sai da ya yi tsaye President Bola Ahmed Tinubu ya ci primary election, ya tabbatar da ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Aka ƙara haƙe shi da wannan. Sannan ya dawo aka ce to wani abu za a bi wanda za a durƙusar da Matawalle, kada shugaban ƙasa Bola Tinubu kada ya ci shugaban ƙasa. Sai aka ce a canza kuɗi. Kuma again Matawalle ya ƙara zuwa ya tahi ya shigar da ƙara Supreme Court. Gwamnoni da irin su Yahaya Bello da su Ganduje da su El Rufa'i suka yi joining ɗin shi da su Masari, suka je kuma suka samu nasara. Supreme Court ta ce a mai kadda kuɗi, 'yan Najeriya su yi walwala. To wa'annan abubuwan guda uku su ne aka haƙe su da shi aka haƙe.
Amma comrade, da kake comrade comrade da kake wannan
Bari Bari in kai ka, shine suka haƙe shi da shi, suka yi yunƙurin duk da za su yi, suka mai ku ya ci zaɓe ne, suka hana mashi zaɓe. Abin da yasa na kawo maka wannan misalai, abu na farko yanzu zan fara faɗa maka, dakta ya faɗi, colleague ɗina, Birnin Magaji muna da ƙuri'a 48,000, ward guda huɗu ba a yi zaɓe ba. An yi announcement, an ce za mu koma zaɓe. Muna cikin INEC da ni da dakta ga nan, ƙarfe 12 na dare suka yi announcement cewa gobe da safe za a koma Birnin Magaji a yi zaɓe. Ƙarfe 3 na dare suka yi announcement ɗin zaɓe saboda wata manufa. Sannan abu na biyu, a result ɗin Maradun local government muna da 98,000 votes, wadda returning officer ya zo da result ɗin nan. Ga doka ta ƙasa, Supreme Court ta yi judgment ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku, ta masa shi, doka ta ce ba ta amfani da IReV. A result ɗin da take amfani da shi shine wanda returning officer ya zo da shi, wanda aka samu hannu. Amma suka ɗauko result daga IReV suka ba, aka yi announcement.
Kuma wannan returning officer shine ya bada shaidu a kotu cewa result ɗin da ya zo da shi shine mai 98,000 vote. To aka tambaye shi kotu tribunal cewa me dalilin ka to da kai announcement ɗin ga, ya ce under duress aka sa shi, ya je aka ce ya yi saving ɗin rayuwa ta idan bai ba za a kashe shi, shi yasa ya announcement ɗin wanga. Aka aje mai result guda biyu, aka ce to da wannan da wannan, wane ne result ɗin da ka zo da shi? Ya ce wannan ne mai 98,000 vote shine ya zo da shi. Ita Bukuyum waɗin Zugu, ita wannan kaf ɗin APC ce, aka je aka hana zaɓenta saboda a kada mu zaɓe. Duk an yi wannan ne wasu manya ne waɗanda ke benefiting ɗin gold a jihar Zamfara su ne suka yi wannan. Mu mun san muna da nasara saboda al'ummar jihar Zamfara sun yi to sun zaɓi APC. Murɗiya aka yi mana kuma mun ta wannan kiraye-kirayen, amma ba su gamsu da shi ba. Yanzu gashi dama mun ce ba mu ƙara cewa ƙala sai kotu ta yi nata hukunci. To yanzu in ka shigo jihar Zamfara za ka iske al'umma na farin ciki, suna jubilation, suna boris, suna kai Zamfara gaba ɗaya yanzu cikin farin ciki ake. Saboda ni, saboda Matawalle zai dawo.
To amma comrade, in mai da kai baya da kake wannan, ku ne fa a lokacin kuke mulki, jihar a hannunku take, amma ka ce wasu sun zo sun fi ku ƙarfi kuma su suka bankara suka tilasta aka yi abu. Ta yaya haka? Ya za a kai mana bayani mu fahimce ka?
Na fahimci maka bayani, ni ce maka mun cinci kanmu. Dr. Bello Mama Matawallen Maradun ya shiga yaƙi da yawa na zama ne namiji domin ceto President Ahmed Bola Tinubu ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, ya maci shugaban ƙasar. Ya yi wannan yaƙi kuma ga lokacin duk duniya ta san presidency ba ta tare da Ahmed Bola Tinubu. To wannan abu ya ci shi, presidency da wasu manya na ƙasar da suka haƙe mai baki suka yi amfani da wata dama tasu aka juya zaɓen, aka faɗe shi zaɓe bai kammala ba, aka faɗi sakamakon zaɓe, aka kisa mana zaɓen Maradun. Wannan shine magana ta gaskiya.
To, zan koma ga shi Honorable Dr. Suleiman Shinkafi. Honorable Dr. Suleiman Shinkafi, gwamnatin jihar Zamfara a yanzu haka ta ce koɗar ko shakku ba ta da shi game da batun zaɓen nan da za a sake. Kar ka manta fa, ba ce aka yi an mayan muku da nasara ba, sake fa zaɓe za a yi. Wani ƙwarin gwiwa kake da shi idan an sake zuwa akwatu ba za a iya maimaita abin da ya faru a zaɓen da ya gabata ba?
To, na farko ina so ka sani yanzu ne asirinsu zai tonu, domin dama mu aka zaɓa suka karya ko ba gaba tare da wasu ƙarfi da suka samu daga gwamnatin tarayya a wannan lokaci. Yanzu kuma babu wannan ƙarfi da za su samu. Kuma ina tabbatar maka ƙuri'un da muke da su Maradun sai mun mai da su kaf, har sai mun lunka, sai muna so ma za su samu wani abu.
Ka ce asiri zai tonu, asiri kamar yaya?
Asirin su zai tono na cewa kwacewa suka yi, domin aka tafi zaɓe muka zo muka ci zaɓe, asirin su ya tono, domin ƙwace mana aka yi. Mu dama mu aka zaɓa, mun faɗi mu aka zaɓa. To tun da mu aka zaɓa, yanzu in aka tafi zaɓe muka sake cin abu mu, asirin su ya tono. To ina tabbatar maka Maradun kawai muna da ƙuri'a 98, ka gane ko? Kuma wannan ƙuri'u 900,000 98,000 su za mu maimaita kamar wanda muke da su dama aka rubuta aka kai, an shi collation officer ya karɓa, aka zaɓe mu a kansu aka kai, kuma suka ƙi su. Sai mun maimaita su kuma mun sake maimaita su. Bayan wannan,
Menene yake baka ƙwarin gwiwa da kake bugun ƙirji cewa za ku sake maimaita?
Abin da yake bani ƙwarin gwiwa, domin gwamnatin jihar Zamfara ta yanzu ba ta yi komi ba. Duk talakawan da suke jihar Zamfara Allah wadda suke da ita. Mu mun gani, mun ji abin da ke faruwa, kuma muna gani duk inda Dauda kai ba, saboda ma ba su son shi Dauda Lawal Dare. Lokacin da ya biyo jiya ya zo cikin jihar Zamfara, ya biyo, aka je aka taro shi. Wallahi duk garin da ya wuce sai an wanke da titi, sai talakawa sun hito sun wanke da titi.
Me kake nufi da haka? Ka ce gwamna guda, ka ce a ce kuma al'ummarsa ba sa son shi.
Suna tabbatar maka ɗan dago, zan tura maka hotuna inda Dauda Lawal Dare ya biya wuce a cikin Tsafe Local Government. Matasa suka jawo tiyo-tiyo na ruwa, suka ɗebo bokitai, suka ɗebo jarkoki na ruwa, suka zo suka zuba ga titin. Wallahi suna wankewa da tsintsiya saboda bakar daga ta wuce, azzalumai sun wuce, suna son su wanke wurin domin kada
ba za a ce ku kuka shirya ba, magoya bayan ku ne?
Wallahi tallahi ba mu ma san ana yi ba, ba mu ma san an yi ba.
Daga baya ne mun ka gano cewa ga ya can ana wankin titi Tsafe, sannan aka zo Kwatarkwashi aka wanke titi. Duk ƙauyukan da sun ka bi sai da an ka wanke titi. Wannan shi zai nuna maka cewa mu 'yan jihar Zamfara mun gaji da wagga gwamnatin, ba ta ayyana mana komi sai kashe-kashe da matanmu da ake kama ana musu fyaɗe, yaranmu da ake kama ana musu fyaɗe, da kuɗin fansa da muke badawa. Sun kasa maganin tsaro, ya kasa tsayawa state ɗin ma ya ga me ake ciki, menene ake yi da na tsaro, ya kasa. Babu abin da ya aje sai ya ta azama gwamnatin da ta wuce laifi. Wannan yayi wannan, yau wannan an yi mai wannan, yau wannan an yi mai wannan. Ko ɗa gare ka, ya gare ka cikin gida, wanda duk ka kawo ma korafi kullun ya kawo ma korafi, kana gajiya da shi, balle shi gwamna. To ina tabbatar maka 'yan Zamfara sun gaji da gwamna, su ya ishe su. Kuma ina tabbatar maka ko da daddare an ka ce za a yi zaɓe, za mu ci zaɓen mu. Ko gobe an ka ce za a yi zaɓe, za mu ci zaɓen mu ba tare da hamayya ba, domin an gwada sun gani, da na sani suka yi. Duk ɗan Zamfara da na sani yake, wallahi tallahi ba su da tacewa. Kai hatta da shugabanninsu, akwai shugabansu da ya zo yana magana jiya, abin da ya kama cewa 'yan Zamfara sun san da cewa Matawalle shi waɗan jam'iyyar PDP ne, kuma ɗan PDP ne, kuma ciki yana ɗaya daga cikin jagorancin mutanen da suke PDP cikin jihar Zamfara. Amma abin da ya ce, 'yan Zamfara sun tabbatar da Matawalle yana da goyon baya, kuma Matawalle shi zai ci zaɓe. Duk inda an ka buga an ka kaɗa, shi zai ci zaɓe.
Bari in je ga Comrade Anas Ƙaura. Comrade, me kake ganin yake ba gwamnatin jihar Zamfara yanzu ƙwarin gwiwar cewa ba ta ɗar, ba ta shakku, ko da an zo an sake kasawa su ne za su sake samun nasara?
Wannan ne Malam Abubakar Dango, wannan ne borin kunya ne. Ka san idan mutum kunya ta ishe shi, to in ya tashi ko wace irin magana na iya faɗi. Abin da zan baka misali, wallahi tun da Dauda Lawal Dare ya ci gwamnan jihar Zamfara bai taɓa jiniya ba, saboda bai da gaskiya, bai iya shigowa cikin mutane, saboda mutane na
Ban gane me kake nufi ba.
Tun da gwamna Dauda Lawal Dare ya ci gwamna ya zama gwamna, wallahi duk garin da ya shiga bai jiniya, har ya shigo Gusau ya shiga gida ne ya ta, wallahi bai jiniya, saboda talakawa na jira ne, saboda mulkin kunci da talauci da cin zarafi da yake ma al'umma. Amma abin da ya baka mamaki, wai saboda Matawalle ya shigo shekaran jiya, wallahi ka gani ni nan da dakta ga yanan da duk wani wanda yake ji a faɗi a jihar Zamfara, Matawalle bai gaya mai zai zo ba, saboda dalili ne shine baya son a yi taro, bai son saboda kada wasu su zo su yi amfani da wannan taro wurin murna ko mi wani ya rasa rayuwa ta ko wani ya ji ciwo. Salon alin da asuba ya taso aka ji labarin ya taso, amma sai da mutane suka ɗinke hanyar Sakkwato wajen taro nai. Wai wannan abin da ya gani, wai sai koma hanyar Tsafe ya yi gangami, aka ɗebe kuɗi naira biliyan 1 aka ba mutane su ɗauko motoci su tafi wajen taro ne. Amma duk da haka in ka ga taron nan, ko ni nan ni shigo ta 'yan kara sai na yi taron da ya taron da Dauda ya tara. Duk lokacin da yana gwamna bai yi tunanin ya ba da kwangiloli ba, yana kuntata ma al'umma, yana cin zarafinsu. Sai yanzu ya yi tunanin ya za a yi haitar da kwangiloli na primary board, shi ne ya rarraba mutane 14 local government ba da kwangiloli, kuma ba ta
Amma gwamna yana da dama, gwamna yana da dama, kuma haka aka zaɓe shi, kuma ya alkawari zai yi wa al'ummarsa aiki. Ina ganin wannan ba wani abu ne da ya shafe ku ba, abin da ya shafe shi ne shi da talakan da suka zaɓe shi.
Shi ne nake so in faɗa maka, ba a son shugaba da ƙarya. Yanzu kaga titin da ya ɗauko daga Zaria, President Ahmad Bola Tinubu shi ya yi approving ɗin shi tun daga Zaria ya ɗauko shigo garin Gusau, daga Gusau ya ɗauka ya Sokoto, shi ya yi shi a yi dualization ɗin shi a titin nan. Sannan akwai wani titi Lalan Tulalan, titin da ake ce ma Lalan Tulalan, titi ne wanda ya ɗauka round ɗin Lalan ya shigo cikin gari ya hita har ya kawo round ɗin Gada Biyu. To wannan ga lokacin Matawalle shi ya nemo approval ɗin titin nan, wanda FERMA ka aikin nan, sai ya nemi kamfanin FERMA ya ce tun da su suke aikin nan su zo ya ƙara musu da aikin da ake yi na cikin gari, ya ba su aikin cikin gari. Amma titin nan da ya hito daga Lalan ya shigo cikin gari har ya kai Gada Biyu ba shi kai ne ba, titin federal government ne. Ga lokacin Matawalle titi 1 kilomita 75 miliyan naira yake ba da shiya, amma yanzu shi wannan gwamna Dauda Lawal Dare 1.2 billion yake ba da titi 1 kilomita.
Kaga salon sata kuɗin jihar Zamfara ne. Sannan in ka koma ka gani.
Amma wannan kana da hujjoji na wannan zargi?
Ina da hujjoji na duk, ina iya tura maka zuwa da yana da takarduna. Titin da Matawalle, abun bakin ciki, abun takaici, sai a kware titin da an kai mai underground tun ƙasa, sai a kware shi, kwalta ce kawai ake zubawa, saboda keta, saboda salon sata, saboda salon ɗiba kuɗin jama'a. Yanzu abin da ya sa bullo da wa'yan ba da kwangiloli across 14 local government, saboda ya kwashe kuɗin jihar Zamfara, koda ba zai koma gwamna ba, saboda ya san bai da ƙwarin gwiwa koma gwamna, ya san cikin zalunci ya shigo, kuma ya san zai cikin zalunci.
Amma wannan duka dai zargi kake yi, ba abu ne da yake da tabbaci a ƙasa.
Babu zargi, duk abin da ka tambaye ni ina da amsar da zan baka. Na san abin da nake yi, na riƙa mukamin special advisor. Aka ce a minti guda, minti sakan guda, sakan guda, na yi mukamin special advisor. Dauda Lawal Dare colleague ɗina ne, ya yi special advisor lokacin Matawalle, mu duk yaran Matawalle ne. Na yi special advisor, ya yi special advisor. So ba mu da wani matsaci, kamar yadda dakta ya faɗi ga wata hira tashi, mu ba mu bari a ci ma colleague ɗin mu mutunci. Special advisor ya yi lokacin gwamnatin Matawalle, special advisor ne, so colleague ɗina ne. Dan hakan ga ni ko da
Amma yanzu ai kun bambanta, ai shi gwamna ne yanzu kaga.
Eh, amma colleague ɗina ne, ai Allah na iya mai da ni gwamna, ga dakta nan, amma colleague ɗina za a kira shi. In dakta ya zama gwamnati ma colleague ɗin shi za a kira
Za mu je ga Dr. Suleiman saboda ba mu da lokaci. Dr. Suleiman, abinda yake faɗi shi comrade, wato ya yi wannan batu, amma kuma a zahiri dai mun ga al'ummar jihar Zamfara sun zaɓi shi Dauda Lawan a zaɓen da ya gabata, kuma su aka bayyana cewa sun muku tazarar ƙuri'u. Ba ka ganin cewa anya ba za ta sake sauya zani ba?
To, ai inda ba ƙasa ake gardama kokowa. Sai mu gwada mu gani, mu ga wanda zai yi nasara da izinin Allah. Kuma ina so ka sani da cewa a 'yan Zamfara, na gaya maka, sun gano wane ne Dauda Lawal Dare, wane menene aƙidar Dauda Lawal Dare da shi da cabinet nashi. A bai yiwuwa kamar yadda ya ce shugaba na ƙarya. A gaskiyar magana, a ƙarya ta fi yawa a gwamnatin, da yaudara da kuma raising hope ɗin mutane. A na farko, kaga kamar misali, ya samu, ya ce ya je ya samo kuɗi, yana zagaye-zagaye ƙasashe. Mu mun san da cewa tafiyar da ya Ingila kwanakin baya, ya je ne kallon polo. Ana na ana kashe jama'ar shi, amma yana ce yana kallon polo na dawaki, sukuwar dawaki.
Ya aka ka tabbatar da haka? Ya aka ka tabbatar da haka?
Na je Ingila, na tabbatar da lokacin da ake wannan sukuwa ta dawaki, kuma shi lokacin da ya je lokacin ake sukuwar dawaki, kuma ya je an ɗauko shi hotuna tare da dawakin, an ɗauko shi tare da 'yan polo ɗin, kuma abun da ya kai shi kenan ya dawo. Amma daga muka samu mun je a tare da mai girma tsohon gwamna kuma minista na tsaro na yanzu, muka je aka nemo tallafin kuɗi 6 billion. To, lokacin da muka je kuɗin ba su zo ba. Allah ya ƙaddarta sai ga wanga lokacin da shi kantoma Dauda Lawal Dare zai yi.
Ai a matsayinsa na har yanzu shi ne gwamna a jihar Zamfara.
Ai shi ne gwamna, amma ana gwamna na riƙon ƙwarya. Kuma ina tabbatar maka gwamna na riƙon ƙwarya ne. To, sai ga lokacin wannan gwamna na riƙon ƙwarya shine aka aiko da kuɗin. To, amma ya tashi yana faɗa ma 'yan Zamfara da mutane cewa shi ne ya kawo kuɗin nan. Ba shi ya samo su ba, wallahi tallahi mai girma gwamna Bello Matawalle lokacin yana gwamna shi ya je nemo kuɗin nan. Bayan wannan akwai magunguna da aka samo, wallahi mai girma gwamna Matawalle shi ya samo wa'annan magunguna zuwa asibitoci da kayan asibitoci. Amma da suka zo yanzu sai ce shi ya je kawo su, bai ma san hanyar da aka bi ba. An kawo ne saboda cewa ga su alƙawalin da aka yi da wancan tsohon gwamnati, kuma ga su an kawo, amma sai ya je na cewa shi ya kawo. So duk abubuwan da ba shi yayi ba zai ce shi yayi, sai ya ɓoye da karsana yana
Wannan ba shiga hanci da kudindini ba ne, ba shiga hanci da kudindini. Wannan ba shiga hanci da kudindini ba ne? Ku ƙyale su su yi mulkin su mana, tunda su suke da ragama kuma suke da wuƙa da nama a yanzu.
Bari ka ji ma tsananin mun ƙyale su. Tun da aka bar gwamnati, mu ina tabbatar maka ba mu sake zuwa cikin jihar Zamfara ba, domin mai girma gwamna baya so ya zo, tsohon gwamna baya so ya zo, kar a ce yana so ya kawo mishi tarnaki ga mulkin shi. Bai zo ba, sai yanzu ne ya zo ya ga yan uwan shi da abokan arziki na ainihin mahaifar shi. Shi kuma koyaushe yana zuwa cikin state ɗin shi, A matsayin shi na gwamna, amma ai zuwan da yake ko kwana cikin state din ba cikin gidan shi baya so yi, gidan gwamnati ya tare. Kuma da ya tare gidan gwamnati, gidan gwamnatin nan, abinda ka bamu mamaki da aka cewa mai girma tsohon gwamna ya kwashe komi, ya kashe kuɗi, ya gina gidan gwamnati akan banza. Yanzu inda an bar lokacin an bar gidan gwamnatin nan yadda yake da macizai suna yawo, gwamna Dauda Lawal Dare zai kwashe iyali ne ya koma gidan gwamnatin nan ya zauna? Sannan inda an kwashe kayan gidan gwamnatin nan, gwamna Dauda Lawal Dare zai kwashe iyali ne da yan uwa ne da yan uwan mata te da kowa nashi, da wasu da ya ɗauko mana daga Kaduna, daga Niger, daga Kano, daga Katsina, duka ma'aikatan da ya ɗauko duk za su kwashe su koma cikin gidan gwamnati? Ai da ba za su koma ba. Don haka gwamna Matawalle ya ban legacy.
Ba mu da lokaci, lokacin da aka ɗeba mana yana dab da ƙuracewa, amma bari in je ga Comrade. Comrade, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Saƙo na ga al'ummar jihar Zamfara shine su kwantar da hankalinsu. Insha Allahu, abu na farko an yi hukunci, kuma hukunci insha Allahu ya tabbatar mana da nasara. Sannan abu na biyu, ko kuma in ce na ƙarshe, shine muna jira su yi appeal. Idan ma ba su yi appeal ba, to mu ko muna da dama da muke yin cross appeal na nuna a sa mana result ɗin na Maradun. So shine wannan.
To, bari koma ga Comrade, kana ji na?
Na'am.
Yau, Comrade, ka sake maimaita min saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara cikin daƙiƙa 30.
A saƙona ga al'ummar jihar Zamfara shine na farko mu ci gaba da addu'a. Na biyu kuma muna da option na insha Allahu idan aka yi appeal, mun san da insha Allahu muna da nasara wadda Supreme Court za ta sa mana result ɗinmu na Maradun a rantsar da Matawalle insha Allahu. To shine jama'a su ci gaba da addu'a, kuma in Allah mai kada Matawalle, mu ba za mu yi abin da sun kai ba, ba mu ƙone gidan kowa ba, mu cin zarafin kowa ba, mu tuzartar da kowa. Za mu yi mulki according to constitution, abin da ya bada dama a yi.
Ba mu da lokaci, bari mu je ga Honorable Dr. Suleiman. Me saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, saƙo na al'ummar jihar Zamfara, kamar wanda ya ce, su kwantar da hankalinsu, mu ci gaba da addu'o'i, mu nemi Allah nasara, domin shi muka nema kuma shi ya fara bamu kuma shi zai bamu insha Allah.
To, muna godiya ƙwarai malamai da kuka kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta DC News Hausa da muka tattauna da ku a wannan zango dangane da yadda hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ya kasance game da zaɓen gwamna a jihar Zamfara. Mun gode ƙwarai da kuka kasance tare da mu. Sunana Abubakar Isa Ɗandago nake sallama da ku, sai an jima, a huta lafiya.